Zubar da cikin Safira, Ahmad XM ya kai Abis Fulani kotu. Budurwa ta bankaɗo asirin Senior Man a TikTok. Labari da ɗumi-ɗuminta shine Abis Fulani ya yi wani habaici a shafin Instagram, inda ya wallafa cewa lalle labarin wasu masoya guda biyu ya zo masa kan teburi, domin kuwa har ma zubar da ciki sun yi, domin kuwa yadda Abis Fulani ya faɗa kenan. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, wasu fayafayen bidiyoyi da suka ta karaɗe shafukan sada zumunta a yau yau ɗin a shafukan TikTok ya nuna cewa Ahmad XM ya ji haushin wannan magana da ita kanta Safira ma sun ba shi ansa game da abin da ya aikata. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon yadda aka yi ta rikici a TikTok, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jiya Abis Fulani ya yi ƙoƙarin yin aikin sa yanda ya saba. Ya ce wai ai genotype ne ya haɗa su.
Ahmad XM ya fito ya watse shi, ya zage shi, ya ce mai idiot ma. Abis Fulani ma ya blocking din shi ma daga page din shi. Sai daga baya Abis Fulani zai bayani, shi ya nemo abu daga abokanan shi da ya san ba za su mai ƙarya ba.
Mu yanzu abin da muke so mu sani shine Ahmad da Safira su da kansu su fito. Saboda tun farko ya chop our data. To saboda haka da aka yi break up ɗin nan, ya kamata su ƙara cin datan mu san me ya janyo break up. Yanzu ma issue ɗin ma da ke faruwa shine wai ita ma saurayinta, the girl that he plans to marry, ita ma saurayinta, now they are looking for justice for him, saboda shi ma sai around last week ya san cewa za ta yi aure. Yanzu dai waye zai fito ya mana asalin bayani? Ko jiya da Abdul Gaya ya fito ya ce wai ai genotype ne ya haɗa su ASAS, after 3 hours ta zo ta yi posting cewa shi an gama spreading lies, her own evidence comes with screenshot and waye. Mu dai muna nan dai muna jira. Masu aure dai Allah ya ba su zaman lafiya.
To, magana ake ta sammaci, magana ake ta sammaci. A cikin daren jiya ne Ahmad SM ya saki wani story a Instagram. Me za mu gani? Muna dubawa sai muke gani har da stamp ɗin kwamishinan 'yan sanda. Saboda haka ni dai baya baya. To wasu suke ganin mai Abis Fulani ma Ahmad da zai saki wannan sammaci haka. Abin fa yayi abin nan fa, kwamishinan 'yan sanda fa. To amma dai daga can sai nake duba story na Abis Fulani, sai nake ganin wani rubutu cewar wannan maganar da ya yi ta baya ba iya ita kaɗai ya tsaya ba, ya ce har fa zubar da ciki an yi, dan a na ƙarshen nan ne ma kusa rasa rai. To amma wani hanzari ba gudu ba shine a cikin wani wasiƙa ta Abis Fulani akan story sa na Instagram fa babu suna fa. To wasu suke gani wannan dai gaskiya duk yadda aka yi akwai tsohon dabi a ciki, dan dai ba tsohon dabi ba, duk mutanen da suka yi magana akan wannan issue din na Abis Fulani kaɗai ya gani. Wani rubutaccen sako kuma ya ƙara zuwa cewar shi fa Ahmad dama can yana jin haushin 'yan arewa saboda an hana shi content ɗin da za a yi mari ko kiss. To me ra'ayinku a ciki? Sai can kuma nake gani a nawa fahimtar cewar Abis Fulani ba lallai ya ɗauri ba, saboda shi daga Germany ma zai iya turo lauya. Magana ake ta sans sans ba.
Wannan kodin sa ne.
Magana ake ta wanda ya san ƙasashen waje. To kai me ra'ayinka a ciki?
Ba na faɗa.
Yaya kake gani, wayannan lauyoyi da Abis Fulani ne ya ɗaukowa daga ƙasashen waje za su yi tasiri kuwa? Wasu kuma suke gani a Ahmad fa crypto ta biya shi fa.
Ni ba su ba wanda ya mai.
Ahmad ya kai karan Abis kotu for defamation. Sun yi sa'in sa ta status. Abis Fulani ma ya ce wai an yi abortion kala-kala. Har Safiya ba ta fito ba jiya da dare ta ce wai a cire mata mutuncin ta. Kai, magana fa abortion fa. Ya ce an yi abortion da yawa. Idan fito da yawa watse su je sai mun dai san Abis Fulani ya daɗe yana faɗa mana gaskiya. Dai ba ruwa na, ni ba zan ɗauka side ba kafin ni ma a kai ni kotu. Ya ce har abortion da suka yi ya zo kunnen shi. Kawai da yayi shigo kai. Kun ga matsala ta magana ta girmama shi ne. Wasu Safiya ta fito ta mutuncin da take cewa wai an yi mata defamation. Kuma shi Abis ya ce dama saboda yana jin haushin in yan North ne, saboda dama an hana shi yin kiss or slap. Kusan farkon lokacin da ya fara video sun da suka fara sha yana viral, yana kiss or slap, whether to kiss you or to slap you haka.
Ahmad XM ya maka Abis Fulani a kotu. Ko me Abis Fulani ya mai? Ku biyo ni a bidiyon nan, zan ba ku labari. Kamar yadda kuka sani dai, cece kuce ya ci gaba da faruwa tsakanin Ahmad XM da Abis Fulani akan Ahmad XM bai ji daɗin abin da Abis Fulani ya mai ba na fitowa ya yi magana akan relationship ɗin shi da ex ɗin shi. To Abis Fulani bai daina ba, ya ƙara zuwa a karo na biyu.
Inda har ya shiga DM ɗin Safira, gashi nan yadda kuke gani, zan sa muku a nan sama. Ya shiga DM ɗin Safira yake ce mata gashi gashi, za ku iya tsayar da shi ku gani. To bayan ya yi wannan kuma, kwatsam kaɗan sai ya ƙara sakin story, wai gashi nan, wai menene monene abortion, gashi gashi an zubar da ciki, gashi gashi. Ni dai ban fahimci labarin ba. Wayanda suka iya turanci, da Allah ku tsayar da shi ku gaya mana menene wannan yake nufi. Ku biyo ni a part 2, zan ƙarasa muku labarin.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine budurwa ta bankaɗo asirin Senior Man na TikTok. Masu sauraro, in dai ba ku manta ba, akwai wani mai tsatsauran ra'ayi wanda ake yi wa lakabi da Senior Man, wanda dukan samari masu tattalin arziki suke begensa da kuma yabonsa. Sai dai kuma a ta wani ɓangare 'yan matan zamanin nan ba sa son shi, domin ko Senior Man ya kama mutuncinsa kuma yana faɗan gaskiya. Wanda hakan ne ya jawo 'yan mata suka tsane shi kwata-kwata, domin yana zuga samari su daina ba su kuɗi. To hakan ne ya saka wata 'yar sa ido ta je ta bankaɗo wani bidiyon da ya yi hoto da wata wadda ba kaman ba musulma ba ce, ta saka ɗamammun kaya, wanda hakan ya jawo masa cece kuce. Lalle dai 'yan mata sun sako Senior Man a gaba, domin ku wannan bidiyo sai kun gani dai sannan za ku faɗa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Inna lillahi, jama'a, ku zo ku ga Senior Man mayan mata. Kun gan shi ce yana fiki-fiki da ido kamar an kama kwarto. Kun gan shi can, dama haka Senior Man din suke, yake so yake mana surutu. La ilo. Ni fa dama ko da na ga Senior Man ɗin nan, idan shi yayi kama da idon kwartaye. Mai dokar bacci ne ya buge da gyangyaɗi. A'a, Senior Man, me ya haɗa ka da Ngozi dan Allah? Kuma me kake kallo? A'a, me faru? Wato kai in ma za ka yi sharholiyarka sai ka ba arewa, sai ka tafi kudu, a can kake cin karan ka bawa babbaka. To mun gano ka, mun gano ka. Mu nan ko kyamara ba ta fi mu sa ido ba, in gaya maka. Duk inda ka je muna nan muna kallon ka. To yan maza, ya ne? A ci gaba da ɗaukar shawarar Senior Man, dan Allah, ban ce ka a fasa ba, a ci gaba. Wai wani ya biyo ni DM, wai ke shalilan nan ana ta wani binki, kina yi ma mutane wulakanci, ke ba wata kyakkyawa ba. Dama na gaya maka ni kyakkyawa ce. Haka kuma like ka ga guys ɗin da ke bi na. Ina son kaina. Kuma so yake in kula shi ya samun ciwon zuciya, shi sa ni banza da shi ko ya ka gani. In kula shi. Kai, ba ma zan kula shi ba, ba da ni ba. Wahala.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari na yau, amma kafin mu fece ga bitar muhimman kanunsu. Kun didi cewa Safira da Ahmed XM ana zargin su da zubar da ciki, wanda hakan ya kai ga Abis Fulani shi kuma ya bankaɗo asirin, wanda hakan ta kai ta kawo yanzu haka suna shirye-shiryen zuwa kotu, domin Ahmad XM ransa ya ɓaci da ita Safiran ma. Kana kuma kun ji cewa wata budurwa ta bankaɗo asirin Senior Man na TikTok, wannan mai tsatsauran ra'ayin da kowa da kowa yake masa kallon yana da tsatsauran ra'ayi. Sai dai kuma wasu samari suna goyon bayan shi domin yana faɗan gaskiya kan irin yadda mata suke cutan samari, haka kuma samarin suke cutan matan. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.